Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Mai da kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki ko masu riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna maudu'ai daban-daban wanda ke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara, kuma ba da dama domin sharhi ko fashin baƙi. Manufa wannan shirin shine baiwa bakin mu dama domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa. Muna nan dai cikin tattauna harkokin da suka jibanci sha'anin harkokin siyasa a jihar Zamfara. Kuma yau muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani da aka yi na jam'iyyar APP a nan jihar Zamfara, Honorable Zayyanu Haske Salanken Gusau. Yana wannan ɗakin, za mu tattauna akan wannan nasarar da Allah ya bashi, kuma mu yi tafin daga wani experience da yake da shi na sha'anin harkar siyasa, da aka da cewa da jin wannan sunan kasan shi wannan ɗan tahalikin ba ɓatacce ba ne ga abin da jibanci siyasar jihar Zamfara tun shekarar 1999 da aka dawo tsarin mulkin demokuraɗiyya a jihar Zamfara. Ya riƙa mukamai daban-daban, an yi gwamnatota daban-daban da shi, kuma bisa neman ire-irensu da ake yi duk da ba su jam'iyyar gwamnati domin yin haɗaka su ba da experience ɗinsu da gudunmawa domin samun nasarar gwamnatin da ake yi. Wannan karon dai a jam'iyyar shi ta APP ya lashe zaɓe ba hamayya, kuma yana wannan ɗakin, za mu tattauna da shi karo na farko da ya bayyana a wannan shirin namu na Da Wace Kazo. Wannan muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Anas Sani an kan zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A Honorable, gashi yau Allah cikin iyawar shi yasa an gudanar da zaɓukan fidda gwani a jam'iyyar ku ta APP. Kuma kai a matsayinka, kamar yadda shi hida, ba baƙo kake ba ga siyasar jihar Zamfara. To kuma da yake Allah ya baka nasarar lashe wannan zaɓen, a wani irin sharhi za ka yi dangane da abin da ya gudana yau wanda ya ba da dama aka ayyana ka a matsayin wanda ya nasara?
To, once again, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kake magana, ka san ita siyasa tana kallon dawa-dawa suke iya bata gudunmuwa don ita ma ta ba su gudunmuwa farko. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na shiga wannan takara ta ita wannan jam'iyya ta APP. Kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda na hango waɗanda suka ja tunanina da hankali na wanda ya sa na ce bari in tsaya cikin jam'iyyar kuma har in ci gaba da fafatawa kan neman kujerar gwamna ƙarƙashin ita wannan jam'iyya. Misali, shin siyasun Najeriya suna iya ba kowa ‘yanci, suna iya ba kowa dama wanda demokaradiyya ta bashi ya shiga jam'iyyar? Kaga wannan wata tambaya ce da ya kamata mu tambayi kanmu. Akwai jam'iyyun da su ba su shirya su ba kowa dama ba, wanda suka shirya su ba dama su ne wane da wane da wance da wance misali. To amma APP tana cikin jam'iyyun da sun kai da su ba kowa dama, musamman waɗanda an matasa, don su shigo su ba da gudunmuwansu kan abin da zai je ya kawo kan abin da shafi siyasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka ji hankalin shiga wannan jam'iyya ta APP.
No. To amma abin da ya gudana a yau, wace gamsuwa kake da ita?
Ai gamsuwar da ni ko ita a gamsuwa sosai. Dalili kau shine mutane da yawa sun zo daga wurare da yawa, daga ƙananan hukumomi 14 da muke da su a jihar Zamfara, da su ciyamomin da delegate ɗin. Da na tashi gaban su cewa na yi, ina so ku bani tikitin, ku bani dama in zama ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyyar na biyu na farko, saboda kun san ni na san ku. Ni ba bako ba ne zo daga wata jam'iyya ko ne gudun hijira ko wani abu, saboda hasali na ni ban taɓa yin kamfin ba ko hitacin ko wani abu taɓa yin wannan ba, ni ci kuma bai cikin tsari na. Sannan a wancan lokacin da ya wuce na taɓa yi, kun san abubuwan da suka faru, kuma kun san gudunmuwar da ni ba ita jam'iyya. Na farko kenan. Na biyu kuma, ban yi kama da wanda aka aiko wa shi kai sako ba, ni ke aiko kaina in kai sako. Dan waɗanda ake kaiwa su zo su kai sako suna da wasu abubuwan da suke zuwa da su saɓanin waɗanda suka aiko su. Kuma ita siyasa in dai aiko ka za a yi ka kai sako, ba kai za ka aiko kanka ba, to ba za ka yi kullewa ba kuma za ka yi nasara ba. Na uku, ku koma inda kuka fito da cewa wanda kun ka zaɓa jajirtacce ne, kuma duk shawarar da kun ka kawo zai iya ɗauka. Dan ba a shugabanci idan ba shawara ta waɗanda an mabiyanka. Suka ce to mun amince kuma za mu zaɓe ka, za mu zaɓe ka akan wannan kujera, ka je ka wakilci jam'iyyar APP a wannan mataki. Wannan shine gamsuwar da ni da magana da ni da su ido da ido da kuma gudunmuwar da suka ba da a gurin.
Kamar sauran jam'iyyu, shin kai ɗaya ka tsaya takarar ko kuwa sun ga ingancin ka suka jaye maka ne?
Wato akwai mutum biyu, da ni da wani mutum ana ce Bashir Ahmad. To amma da muka zo shekaran jiya muka yi mitin da delegate cewa to ga abin da za a yi, sai ya ce to shi yanzu abin da yake da shi yana sa ran gudunmuwar da ya zo da ita daga garinsu zai iya haɗa kai da ni saboda a cimma wannan matsaya. Sai ni ce to me a gudunmuwarka? Ya ce shi takaicin da yake da shi Ya shiga wata jam'iyya A, B, C, ban son huɗu sunan jam'iyyun, amma ya kasa samun tikitin takara saboda ya Allah ko bai da kuɗi ko bai da ubangida ko wani abu makamancin wannan. Amma shi tun da ya shigo APP an karɓe shi, har an sai mai da fam har zai takara. Saboda haka ya jaye, bai son mu je mu yi takara mu yi wani jayayya a ko wata kujerar da yake so ya takara a kanta, kuma Allah ya sa wannan kujerar da yake so ko babu wanda ya sai fam a wannan, sai kuma na wannan takara, sai aka ne wannan zaɓe insha Allah.
Mu je Hajiya.
Honorable, yanzu da yake Allah ya baka nasara, to wani mataki ne kake ganin zaka ɗauka na gaba?
To yanzu za mu ɗiga ɗan ba ne, saboda ita siyasa tana da tsari kuma tana da lokaci. Misali, hukumar zaɓe ta ce uwa a jam'iyyun siyasa a Najeriya. Akwai ranaku ko lokutan da aka ware wanda daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza a buɗe kamfen na kaza ne, za a yi kaza na kaza ne. To kahin lokacin ya zo, abin da ya kamata in mai da hankali a kan shi shine kira ga mutane da suke so su shiga siyasa. Idan kana so ka shiga siyasa, ka shiga siyasa da take iya baka dama ka iya da saƙon da kake da shi. Saboda babban matsalar da muke ita a ƙasar nan ita ce ƙarancin wayewa kan abin da shafi siyasa. Mutane da yawa ba su waye ba. Abin da nake nufi shine, shi yanzu wani abu ne zai kallo kamar ke, mutanen da suke aiki da ke a nan sun yarda mutum ne kirki ce ke, kina iya wakilta su wakilci mai kyau da kin fosa kina neman ciyaman, sai a fara tambaya, a wannan wace ce? Ai tun W take aiki, nawa take da shi, tana da kuɗi? To ai ba ta da kuɗi ba za ta iya ba. Sai ka bambance mutum da wannan abin tukun zaka zama shugaba na gari. Shi shugaba na gari bai cikin wane ne ya zo da kuɗi, wane ne ya zo talaka. Ina fata kin fahimci inda nuna fa. To wannan abu shine kamata mu fara wayar da kanun mutane kafin mu je lokacin siyasa, cewa mu fito baro baro, saboda akwai waɗanda suke takara ai banda mu. Suna da abun da suka faɗa wa mutane, mu ma muna da abun da za mu faɗa, sai mutane su zama alƙalai su auna tsakanin wane da wane. Mahi yawan waɗanda suke cikin manyan jam'iyyun siyasa, especially a nan jihar Zamfara, ai su mulki daban-daban kafin yanzu. Wane ya ce aman, wane ya yi sanata, wane ya yi kansila, sai a ɗora shi can baya mana. Lokacin da ka yi kaza da kaza, wace gudunmawa ka ba da? Ai shine siyasa. Wanda a sabo bai riƙe mukami ba shine ya kamata a ce bari mu gwada shi. Amma kai da muka zaɓa, kai kaza, kai kansila kaza, kai ciyaman kaza, ai mun riga mun gama auna kake nan. Wajibi ne mutane a wayar da kansu gane wannan. Wannan shine aikin da yake gaban mu yanzu.
Yanzu honorable, a kusan da kai aka fara siyasa tun 1999 lokacin da muka dawo tsarin demokradiyya.
Wannan haka.
Kuma ina ganin experience da kake da shi over the time yanzu, kai ba wai sai a gwada maka cewa ga alƙiblar da aka so ba, sai dai kai kila a nemi shawarar ka a ji kai ina kake ganin ya kamata a dosa. Zamfaran nan dai gaban ku aka haife ta, kuna ɗaya daga cikin waɗanda in lalacewa ne za a zargi kun ba da gudunmawa wajen lalacewar ta. A yanzu ga ka fito again kana neman kujerar gwamna. Idan Allah ya ara maka dama, ta ina za ka fara wajen ganin cewa an saita jihar Zamfara, la'akari da matsalolin da suka dabaibaita kowane ɓangare na rayuwa?
Yanzu misali, bari in ɗan ja baya kamar yadda ka faɗa. Tun 1999 da aka fara siyasa nan ta APP, a wancan lokaci da APP da AD da NDP ina sa rai.
Na'am.
Kafin a zo a sake wasu jam'iyyu, muna cikin wanda suka ba da gudunmawa tun a wancan lokaci. Amma akwai abin da mutane ba su gane ba da yawa. Ni fa ban taɓa shiga cikin gwamnati, ni aikin gwamnati, aikin siyasa da ƙarƙashin ofis ɗin gwamnati in ba lokacin Abdulaziz ba. Da su shekara ta 2011 zuwa shekara ta dubu goma sha sha tara.
Da sha tara.
Lokacin kowane shiga. A lokacin da Yarima yana gwamna 1999 to 2000, ban ma san shi ba farko. Amma ya taɓa kira na da kanshi. Ya ce na ji labarin ka kan kana tarukan da kuke yi a anguwarku. Ba mu shawara kan ya za mu yin kaza. Wannan ya kamata ya masa adalci. Bayan ya bi gwamnati, Mahmud Aliyu Shinkafi shi ma da something da ya zo ya zama gwamna, shi ma mai wannan alaƙa da shi ƙwarai da gaske. Amma mu taɓa aiki gindin kowa ba cikin su. Amma dai na yi aiki ƙarƙashin Abdulaziz na shekara 6.5 zuwa shekara 7 a matsayin mai bashi shawara kan huɗa kan jam'iyyun siyasa.
Jam'iyya.
Kuma ko lokacin da ni wannan aikin ban yi da kamfani shiga jam'iyya ta ba, ina party ina lokacin, yes, ina CPP lokacin yasa ni shiga cikin gwamnati, ni ce masa to zan zo na jam'iyya ta ce kuma ya yarda.
Kana jam'iyya.
Kuma har muka gama gwamnati yana jam'iyyarsa ina jam'iyyata. Siyasa ta kusa ƙarar shekara 1 ko da wata 8, ni rubuta resignation letter ni kai mashi, ni ce na gode kuma shawarwarin da na baka na san za su maka amfani ko gaba. Sai ni ba aiki da shi. Wannan kawai na ba da misalai ne saboda mutane su fahimci inda aka dora.
Na gane.
So amma zaman da ni cikin su, idan nace ban da fahimtar wasu abubuwa da sun ka shafi gwamnati, ai ka ƙarya nake.
Ƙwarai shekara 6.
So ina da fahimta ƙwarai da gaske abin da sun ka shafi me ake ce ma gwamnati da hanyoyin da ya kamata a bi. Yanzu ba me sunan shi, manya manyan abubuwan da suke damun jihar Zamfara da kusan arewa ko Najeriya, abubuwa ne guda biyu, su ne tal, su ne sila. Na farko shine jahilci, na biyu shine talauci.
Saboda an talautar da mutane. To tunda an talautar da kai, baka da kamar abin da ake cewa ne, mutum na cikin ruwa aka ba shi wuka zai kama ya fito. So sai ka gano wace hanya za ka bi kan mutane su samu su dan wurin za su samu abin da za su ci. Idan mutum bai da abin da zai ci, idan dan takara zo da bai da kirki, zai ba shi kuɗi kuma ya zaɓe shi. Amma ilmantar da shi, ilimin da nake nufi ba sai ka kai shi makaranta ka koya mishi ABCD ba, a'a, ilmantar da shi cewa idan wane ya zo sai ka auna su, shin wanan nan shi ya kamata in zaba? Ina zaɓe shi gobe, idan na kira shi zanen suna anguwanmu zai zo? Idan za a buɗe masallacin juma'a anguwanmu an kira shi zai zo? In an yi mutuwa zai zo ya jana'iza ko ya gaisuwa mutane? In dai baya da wannan qualities din, baya da amfani, ba zai zama tare da kai ba kenan. Sai ka koma ka kalli wannan bai baka kuɗi ba, amma duk abin da ake anguwar ko garin da shi ake yi, to kaga shi ya kamata ka zaɓa kenan. Yanzu wannan issue na insecurity ya damu kowa, kamar ma a ce gwamnatocin ba su da idea da ya kamata su yi kan abin da shi abin da yake faruwa. Yanzu ka je ka samu inda suke da matahin iko. Kai a matsayin ka dan jarida zaka iya samun labari abu ya faru yau, jiya, shekaran jiya. Wallahi wani in ka tambaye shi bai sani ba, bai masa abin ya faru ba, ballantana ɗauki mataki akai. Saboda shi yana faɗa da kai yana son a bashi kwamishina, yana faɗa da kai yana son ya zama ɗan majalisa, yana faɗa da kai yana son ya zama gwamna. Shi wancan labarin ba aikin shi ba ne, bai ma san shi ba wallahi.
Bai ma gaban shi.
Ba ruwan shi, bai san shi ba wallahi. In ma wani yaro ya rubutu ya ce kaza ya faru, dan ya san ina gwamna wani abu ya faru, yaro ya rubuta cewa kaza ya faru, sai in kira makusanci na, je ka wuri kaza ka ga meye gaskiya abin nan. Ya taimake ni saboda ya bani labarin da ban sani ba.
Amma yanzu To yanzu kuma aka san.
Ba faɗa da shi ake ba. To ai shi wani abin da yake gani, idan ka zo ka bashi labari kace gari kaza akwai matsala, saboda shi ba so a faɗi. Sannan yanzu misali an daɗe ana cewa mutanen arewa ana kashe mana mutane, ba a biya mu diya, ba a magana. Akwai dalili. A ce yanzu ko shugaban ƙasa ina masa adalci, kwanan bai last year an ta rikici, an kashe wani a Lagos, ya je an kashe mutane.
Kamar case ɗin Ondo shekaran Kowa ya kwasa ya Ondo.
Eh, to bai je ba. To me yasa?
Amma ga mu Zamfara.
To ina zuwa, Ondo mutum nawa aka kashe?
Mutum 22.
Kahin Ondo da bayan nan Ondo mutum nawa aka kashe na arewa?
Fara convention ɗin an yi kashe su Zamfara.
To amma ba a sani ba. America in za ta kawo gudunmuwa kan ta taimaki Najeriya, wani yanki za ta kai mu gudunmuwa? Ondo da an ka faɗi koko Sokoto ko Zamfara ba faɗi ba?
Ondo.
Saboda shi an ka faɗi. Ni ina ganin a samu matsala a yaya ta duniya ta ji wannan shi sa aka mana agaji. Amma idan muka yi shiru, to ai ba a sani ba.
Wato pretense ɗin bai haifa mana ɗan.
Bai haifa mana ɗan mai ido. Mun yadda da cewa akwai problem, sannan muna neman gudunmuwa. Kahin yanzu duniya da yawa suna da experience akan abin da suke faruwa, haɗa kai akai maganin abubuwa. Sai ku faɗa muna da matsala wuri kaza, gwamnatin waje za ta kawo mana gudunmuwa, gwamnatin cikin gida za ta kawo mana gudunmuwa. So wanda baka gaya matsalar ka ba, idan bai taimake ka ba, laifinsa ne. Ni a nan gaskiya ban yadda ba, kuma ina ganin ba hanya ce mai bullewa ba. Duk inda an ka samu matsala ko mutum ɗaya aka kashe, a hito a gaya wa duniya. In ma ya kamata a kira mutane a yi yaya a faɗa cewa wanda aka kashe ba mu yadda ba, dole a ɗauki mataki.
Kamar irin tsarin Kaduna da yanzu.
Za a ɗauki mataki.
Kaga su da an yi su gwamnati da kanta ka hitowa ta ce.
To yanzu a duniya abin da kike faruwa, Kaduna a cikin matsala, ba Katsina ba, ba Sokoto ba, Zamfara ba.
Saboda ita ta faɗi.
Saboda ta faɗi.
To mu je, ina ji tana da tambaya kan harkar tsaron nan ma.
Eh, Matsalar tsaro, eh, honorable, mu ɗauki matsalar tsaro nan da muke ta fama da ita.
Yanzu a matsayin ka na ɗan takara.
To wani tsari ne jam'iyyar ka ta ANP APP ta fito da shi don ganin ta magance wannan matsalar tsaro idan Allah ya ara maka dama?
Wato misali,
Blueprint ɗin da kake da shi na harkar tsaro.
Tun da harkar tsaro sai ka haɗa da wanda ake yaƙa da kuma wanda yake yaƙasa. Komi yana da dalili, akwai sila. Shin wannan abin da ake yau, shin me ya kawo shi? Me ya kawo kashe-kashen da ake? Sai ka naɗa committees, sai a je a binciko maka me ya faru. Ga abin da ya faru, wane da ya ma wane kaza ya ci zarafinsa, saboda wani idan aka ji zarafinsa baka ɗaukan masa mataki ba, sai je ya rama da kansa. Kaga ba za a gama faɗan ba kenan. Shi yasa mutane ba su gane shari'a ba. Idan wane ya kashe wane, to ka je ka kai kotu sai a kashe wancan. Dan in kai ka rama, shi ma ɗan uwansa zai ɗauki maka mataki a kanka. To ni ina ganin kamata yayi a koma from the grassroots. Shin me ya haifar da matsalar nan?
Kamar yadda ka faɗi, talaucin ne da jahilci wa'anda
So tun da wa'yan ga abubuwan su ne babban matsalar. Eh, Allah ji Yusuf Maitama Sule ya ce idan ka ji mutum ya ce a je a ƙona kasuwa, ba da ruwa a ciki. Kin gane? To ashe abin da ya kamata shine wani ka engage nasa yana wani kaza ko yana kaza ko yana kaza. Shin ya je shiga wada? Yanzu gidan TV naka mutum nawa ka ba aiki? Duk wanda ka ba aiki da safe zai zo sai ya ma koma gida. Yana da abun yi. Amma mutane ba su da aikin yi. Kana zaune a ƙauye baka san ko ba sai gona ka dawo, ba abin da ka sani. Shi yasa gobe wani ya zo sai amfani da wani sai bata maka zuciya, sai ka je kai abin da baka ma san kai ba. Dole sai gwamnati ta hito da hanyar da za ta ɗauki kowa.
Ba ina ne gwamnati ɗauki kowa aiki ba.
Na gane.
A'a, dole za ta yi engaging kowa akan wani abu. Yanzu misali 2000 zuwa 2001, Yarima sai ya ce, "To, mutanen ƙauye, zan ba ku bashi ku je ku yi noma, na san ba ku da kuɗi. Idan na ba ku bashin taki da bashin iri da magani da kuka yi noma, gwamnati za ta saya." Sai kuma sai ya zo ya sai ya biya Cikin farashi na subsidy, sai gwamnati ta sa wannan abin.
farashi na subsidy.
Kaga waɗannan manoma a neman musu aiki, masu neman ƙwadago a neman musu aiki, 'yan kasuwa an nema musu aiki.
Mai hekta 2 sai ka ga
So amma kai baka yi wannan ba. Waɗannan mutanen tun da ba su da abin yi, za su yi, za su koma wani zai zo ya amfani da su. So idan Allah ya taimake mu, ba mu gwamnati, ni a fahimta ta shine wannan jahilcin da mutane sai ka wayar musu da kai shine na farko, sannan sai ka samu musu wani abu wanda zai sa suna da ɗan wani abin da suke yi, wanda gobe in mutum ya tashi da safe bai san inda zai je ba, komai na yi.
To yanzu tun da ka yi emphasizing akan wannan, a honorable, ni na imani kai dai product ne na public school.
Haka.
Don ban tunanin a lokacin da ka yi karatu makaranta kuɗi an ka biya ma. In those days gwamnati ta ɗauki ilmantar da ɗanɗan talaka, ire-iren ka, ire-iren mu, a matsayin social responsibility. Domin yanzu kai da an mai ilimi ba za ka je kai abin da an na a sha ko kuma wanda za a yi Allah wadai da kai ba. Amma yanzu kana kallon yadda sha'anin harkar ilimi ya taɓarɓare a jihar Zamfara. Na tabbata baka jin daɗin abin da ke faruwa ga tsari na makarantu ko kuma yadda ma aka tafiyar da harkar ilimi. Yau mu a jiha tilo wadda muke da record na rashin biyan WAEC ne ko tsawon shekara 5 serially, kuma muna da gwamna da 'yan majalisu da kwamishinoni waɗanda dukkaninsu product ne na public school. Idan Allah ya kawo jam'iyyar ku, wani tsari ko tanadi ko albishir za ka yi ma al'ummar jihar Zamfara, tsarin da kake da shi wajen dawowa da martaba ilimi?
Dokta, kamar yadda ka faɗi, tawon shi muru primary school na yi Sambo. So kaga ashe ni har kaya ma gwamnati ta bani, kayan zuwa makaranta.
An ɗauka an baka.
Uniform Ai an bani kyauta dai in zuwa makaranta, an bani da tattattafai, kuma duk ɗan shekara 40 da a sama ya san wannan labarin ake faɗa, ba wai ƙarya bane. So amma ka san me ya kawo wannan matsalolin? Abin da ya kawo su shine mutanen da kake ɗaukowa ka shugabantar da su, su ba su san wannan abin ba.
Eh, amma su ma mafi yawancin su
Abin da ya sa nace ma ba su san da shi ba.
Eh.
Yanzu zaka ɗauko kwamishina, sai ka ɗauko ɗan ɗan wani, shi yaron a America ya karatu ko Ingila, ba a Najeriya ya karatu.
Ƙwarai ku.
So shi ya ma san wannan? Shi wa yanzu wani in ka gaya masa cewa akwai wanda yake rayuwa wai ya zauna a yini bai ci abinci sau uku, wallahi kare saka zai yi.
Bai yadda.
Saboda shi yadda ya tashi har ga Allah shi bai sani ba. So in ka ɗauko kwamishina wanda ya san irin wancan wahalar, ka koma cikin malaman makaranta wayanda suka karantar da mutum daga firamare, ka ɗauko irin shi ka bashi kwamishina, ko ba ka wa Allah sai ka yi aikin, sai dai ka kore shi, saboda shi ya san matsalar kuma zai zo maka tsaye kai. So 'yan siyasar namu ne yanzu suna da abubuwa guda wanda shi suke kallo shi da komai. Duk abin da zaka zo da shi in ba siyasa ba ne, aikin banza ba ne, ba su yi wancan ba. Yanzu wannan magana da ka faɗa yanzu ba abun kunya ba ne a ce mun yi shekaru ana bin bashin kuɗin waye Duk aikin da zaka yi bai da amfani idan mutane kake gudun ba su da ilimi, saboda idan ka gina mutum, shi mutum da ka gina zai gina ma gari, amma idan ka gina garin baka gina shi ba, shi zai rusa garin.
Waye da ne?
So ashe abin da ya kamata ka gina kwakwalwarsa, shi in ya girma shi zai gina garin kenan.
Haka ne.
To saboda haka ni gwamnatocin da an kayo baya da gwamnatocin da muke nan da system da muke da shi na siyasa na nan na arewa da Zamfara da ina inda muke rayuwa, wallahi sai mun gyara. Yanzu ka kalli tun yaushe aka je yan universities suna gida zaune shekara nawa, wata nawa?
Abin duk ya
Yanzu ina da yaro shekara ta 7 bai gama jami'a ba, amma kanwarsa ta gama shekara 4, shi shekara 7 bai kare ba. Saboda ita makarantar kuɗi ta yi nan Katsina. Shin idan mutum baya da kuɗi, ɗansa ba zai karatu ba?
Inda aka dosa kenan.
So in dai har za a iya kwashe shekara 5, shekara 3, shekara 4, shin wai kana gwamna a ce duk baka yi wannan ba, baka gudu mutane sun tambaye ka, me za ka yi musu? Ku yan jarida in kun tambaye commissioner of education ko gwamna ko wani, me suke gaya muku akan wannan?
A cewa suke an hana su magana. Shi ansa.
Wa zai hana su magana?
Sai kwamishinan watsa labarai. That is a policy.
To idan shi gwamna ne da kansa bai zai ce?
To I don't
Shi ma zai hana shi magana. Wannan responsibility ne wanda shi ne first priority, shi ne abu na farko, I'm sorry, shi ne abu na farko wanda dole ne sai ka gina ilimi. Wallahi in baka gina ilimi ba, duk gine da kai sai an rushe shi.
Yanzu nan da muke zaune ba ai ba jahilci ya shi.
To ka gani?
Ilimi.
Yanzu wanda ya gina nan zanawa yake a ɗakin sai ya zana, kuma in ka zo ka buɗe shi a wurin haka zai yi da ya zana, ba karatu ba, ba ilimi ba. Kannan mutanen nan fa da kwamishinoni da gwamnoni da 'yan majalisu da su wane ne, 'ya'yansu suna karatu, ba ka jin kunya a tambaye ka ɗanka yana karatu amma ɗan talaka yana gida?
Ina da ƙini kwamishinan ilimin Zamfara yanzu ba ta da ɗa guda cikin Zamfara.
To yanzu ba ta jin kunya an tambaye ta? Mace ce, uwa ce, haka ne? Wace ce ne ma sani mace ce kwamishina?
Justice Gumi.
Ok, ita ce ko?
Commissioner.
So in ka dibi irin wannan Abun kunya ne, ni dan Zamfara ina jin kunya in hita waje a ce makaranta, a ce garinmu babu kaza, babu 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 waye, babu. Ina jin kunya tun jihar nake.
Wallahi babu ta yawa.
So wannan abun kunya ne. Ya kuma su gwamnati su gane, ku yan jarida masu zuwa ƙauye ku zaƙalo kaza ko kaza, da mu da an ka ɗauka yan adawa saboda muna zuwa mu zaƙalo kaza ko kaza, taimakon gwamnati muke. Ya kamata gwamnati ba ta rinka biyan mu albashi.
Ba sa kallon wannan.
Saboda gaskiya muke faɗa.
Ba sa kallon Kai honorable.
Su da suke kusa da su ba su gaya musu. To ai wannan shine kaida. Ai gwamnatoci da yado haka ake. Ni na taɓa yin hira kan lokacin gwamnatin Yarima. Na ce 1 million March da an ka ce za a ba da kuɗi wa mutane, akwai wani case da ya haɗa su da PDP a lokacin. Ni ce da yawan nan gare so taki ba mutane. Kuma a gobe roshe abin so taki ba mutane. Ko ba aiki nake gindinsa ba. Hasali ma ɗauka aka kai masa a matsayin tsogumi. Amma kuma sai aiki da abun haka ya kamata tun da siyasa ake. Jihar mu ce wasu mun gina ta da kanmu.
Wallahi ba wanda
Government house da ka shigo kaka gina, local government da ka shigo kaka gina, duk wannan ministry da kaka gina. Aikin gwamnati wucewa kake wani ya zo. To yana da kyau ka wuce ka bar wani abu mai tarihi wanda za a lokacin ka aka yi kaza, lokacin ka aka yi kaza. Ga asibiti can Yariman Bakura wanda Mahmud Ali Shinkafi fara ginawa, Abdulaziz ya gama, yanzu yan an wuce za a tuna shi a ce akwai yana nan, yana nan ana amfani da shi.
It's a legacy project.
So irin wani abu sai kamata ka bari. An yi titi wuri kaza, an yi titi Kaura, an yi titi kaza, in ka wuce za a tuna. Amma idan ka yi mulki ka wuce baka bar komai ba sai tarihi, sai tarihi irin na yan baya, to wannan ba zai amfani ba. Ko mu za mu gaya mutane gaskiya ko mun ta ko da Allah ya sa su fahimta.
Honorable, mu kalli matsalar taɓarɓarewar noma da kasuwanci. Shin kana jin daɗi jihar Zamfara da aka sani ta yi shura ko ta yi zarra a harkar noma da kasuwanci?
Asali
Kuma wani bayani za ka wa mutane irin raɗaɗin da kake ji akan koma baya akan yanayin noma yanzu?
Yanayin da muke ciki yanzu.
Asali
Akalla zan ƙara, kai ɗan Gusau ne. Shekara 30 baya kantin daji ɗaya in ka shiga za ka ji kana da gamsuwa da cewa akalla rayuwa ce ake yi mai ma'ana. Ballantana ka tuƙa zuwa ƙaura. Yau ka dibi story ɗinmu a matsayin jiha.
To ai wannan tambayar kowa ma a Najeriya, kowa ma a Zamfara ya santa. Waccan magana ta farko, ai farkon faɗa cewa ake faɗa ake da makiyaya da manoma. So in za a yi faɗa da makiyayi da manomi, ai noma, ai kiwo, ba za a yi ba. In an yi musu adalci a lokacin, wallahi ba za a ci gaba da faɗan ba.
Ƙwarai.
Amma tun da rashin adalci yanzu za a ci gaba da yi ne. Yanzu it's a challenge in ka tafi kantin daji, in miliyan guda na baka samo man ton guda na auduga. Titin gaba ɗaya farko ne har ƙarshe ne babu ta.
Babu.
Kuma nan gari muke musun da abin da yake faruwa. Duk manyan mutanen mu da akwai masu sai da kaza da kaza duk ba kowa, shagunan sai dai ka so shaguwa na hira a yi sallah ko a gida.
Wallahi ƙwarai.
So tun da babu ci gaban kasuwa, babu abin da zai ci gaba. To kaga mun zama biyu, ba ci gaban kasuwa, babu ci gaban ilimi.
To noma fa?
Ina maganar noma? Ka isa ka je gona ka yi noma? Sai da ka zauna bakin titi ka yi noma, saboda abin da zai kai ya kawo. Babu wani mutum komi son zuciyarsa ya ce wai manoma na za su yi noma cikin kwanciyar hankali, kowa ya kari aiki. Ya kamata mu gaya mu junanmu gaskiya. A fito da policies, a fito da hanyoyi da ya kamata a yi maganin waɗannan abubuwa don a taimaka wa manoma. In ba noman nan, boda ba ta shigo da abinci, me za mu ci? Lokacin da shugaban kasa ce ya rufe boda, ni na cikin wanda bai faɗa da shi ba. Irin Najeriya ce ba mu ci da kanmu, ba abun kunya ba ne. So amma tun da akwai waɗannan abubuwa, za mu ci da kanmu? Duk wanda kaga ana noman nan a gari gari ne. In ka je ƙauye jaji Babu.
Kilomita 2 from the main road. Akwai wahala.
Sannan yanzu ka tashi state by state, Sokoto, ka shiga Kaduna, ka je da littafi, gari nawa kake gani a titi wanda sun tashi?
Sunan ba adadi.
Ci gaba ne. Wani kakansa ma na ka yi shi, amma ya tashi. So kamata yi yanzu ba magana adawa ba ce. Gwamnati ta gaba ɗaya su haɗa kan duk mai da 'yan jarida ne da 'yan siyasa da tsohin ma'aikata da kowa, a zo a zauna guri ɗaya a ba da shawara ta gaskiya, a yi kaza, a yi kaza, kuma a gwada. Kakka ɗauki idan mutum ya gaya ma cewa kaza akwai matsala maki ne, wannan kuskure ne.
To wanga impression ɗin kan shi abin da ya kamata mu yaƙa, don yanzu duk masu faɗin gaskiyar an yi tagging ɗinsu a matsayin maƙiya gwamnati.
To.
Ka koga akwai haɗari.
Wannan tunani ne irin 'yan siyasa.
To me dangantakar jam'iyyar ku ta APP da sauran jam'iyyu, la'akari da cewa yanzu muna tinkarar season ɗin na siyasa?
Gaskiya jam'iyyar mu tana da kyau, alaƙar mu da su tana da kyau, because da can na taɓa zama ciyaman ma na su jam'iyyar siyasa na jihar Zamfara. So wannan alaƙa har yanzu tana ɗan da saura, duk da yake ita jam'iyya an kafa ta ne bisa ra'ayin da ita kaɗai. To daga baya ne su jam'iyyar za su haɗu kansu ce za mu yi ƙungiya ko za mu yi kaza ko za mu yi kaza. To amma alaƙar mu da su tana da kyau. Iya abin da kawai nika kira ga sauran jam'iyyun shine ita Zamfara ita za mu haɗa kai gaba ɗai don mu taimake ta. Duk wanda an ka ce wani adda mulki, kowa ne sarki ne, kowa na iya ba da shawara. Mu haɗa kai dunkule, mu isko shi, Ko mu rubuta takarda cewa ya kamata a ba a yi kaza ko kaza ko kaza. Ni dai Allah ya sani ba na jin daɗin yadda ake zama tarwace. Abin da nake jin daɗi shine a haɗa kai a yi maganin matsalar. Ba ɗan adawa ba kowa, a haɗa kai, kana son wane ko ba ka son shi, a haɗu a ce dan mi muna kallo matsala kaza tana faruwa. To ya kamata a haɗa kai a yi wannan. Ni ba na jin daɗin abin da ke faruwa wallahi.
To Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wanga shirin, muka naɗi waɗannan bayanan naka waɗanda ke tattare da ilimi da kuma ilmantarwa, musamman ga wanda ya kalli abin da idanun basira da idanu na hikima. A madadin baƙin da suka rako ka da kuma abokin gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka da ke ce muku ma'asala.